Duba nawa aka kashe aka yi hudar gonan, nawa aka kashe aka yi noman gonan, nawa aka kashe aka sayi iri aka shuke gonan, nawa aka kashe aka sa taki a gonan, nawa aka kashe aka yi duk hidimar da aka yi wa gonan. Allah ya ce to ba a zo girbi ba gonan ta mutu. Ku mutane, Allah ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ku kiyaye dokokin Allah. Wakshaw yawman, sannan ku ji tsoron wani ini, wani ini, wani ini, shine inin alkiyama. Allah ce ka ji tsoron bayyana a wannan ini. La yajzi walidun an waladihi, Allah ya ce wannan inin la yajzi walidun an waladihi, mahaifi wadda ya haifa ba zai iya amfanar da abin da ya haifa da komai ba, in ji Allah. Mahaifinka ba abin da zai iya kulla maka, mahaifiyarka ba abin da za ta iya kulla maka. Tun da aka kore mahaifi da mahaifiya ba za su iya ma komai ba, akwai wani wadda zai iya ma wani abu? Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Allah. Wakshaw yawman, kuma ku ji tsoron samun kanku a wani wuni, la yajzi walidun an waladihi, a wannan inin mahaifi baya iya amfanar da ɗan da ya haifa da komai, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, haka abin da aka haifa ɗa ba zai iya amfanar da waɗanda suka haife shi da komai ba. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun, Allah ce fa alƙawarin Allah gaskiya ne. Kun ji ta maimaitu? Wannan ini tana zuwa, Allah ce gaskiya ne. Zaka wayi gari a wani ini, a wani ini da mahaifanka, ‘yan uwanka, danginka ba wadda zai iya taɓuka komai a wajen tsiranka. Kai ma ba za ka iya taɓuka wani abu wajen tsiran wani ba. Allah ya ce kuma inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Allah ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya, Allah ya ce kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala taghurrannakumul hayatud dunya, Allah ce kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wato yana daga cikin mafi munin tarko da ɗan adam zai fada a rayuwa shine ya fada tarkon yaudarar rayuwar duniya. Wato ka lura, mahaifiyarka takan ajiye ka ta ma faɗa, mahaifinka yakan ajiye ka yi ma faɗa, malaminka yakan ajiye ka yi ma faɗa. Haka kawai akan samu wani dottijo ko wani wadda yake ƙaunar ka ya ajiye ka yi ma faɗa. Nan fa Ubangiji ne yake ma faɗa. Allah ya ce fala ta gurrannakumul hayatud duniya, Allah ce kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wato ita duniya, ita duniya, Allah ya buɗi zuciyarmu. Babu wani abu, babu wani abu wadda in ba za ka aminta da shi ba a duniya, wato taka tsantsan ɗin da kake yi da ɓarayi, taka tsantsan da kake da maƙiyanka, taka tsantsan da kake yi da kamuwa da ƙwayoyin cututtuka, taka tsantsan da kake akan kowane sharri a rayuwa, ya zama taka tsantsan ɗinka da duniya ya fi na kowane. Domin duk abin da muka lissafan nan, ko barayi ne, ko maƙiyi ne, ko waye, idan ya far maka, iya abin da zai iya yi shine ya raba ka da duniya. Amma ita duniya in ta far maka, za ta raba ka da duniya, ta raba ka da lahira. Za ta ɓata duniyan, ta kuma ɓata maka lahira. Allah ya ce fala ta gurrannakumul hayatud duniya, kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Tana mugun ruɗi kuma ta ruɗi dubun dubata, labarinsu ya wuce labari mai muni. Ka zama a ankare da wannan rayuwar, ka zama a ankare da wannan rayuwar. Ita rayuwar duniya shan gwate ake mata sama-sama, gefe-gefe. Kar ka miƙe kafa, kar ka miƙe kafa, kar ka miƙe kafa. Ubangiji shi ya halicci duniyar nan, sai ya buga mana wani misali game da rayuwar duniya. Ka san duk ƙwarewan wani ƙwararre a game da rayuwa, ai ba zai san rayuwa ya san duniya yadda Allah ya santa ba.
Allah a suratu Yunus ya ce innama, innama adatu hasri, innama mathalul hayatid duniya. Allah ya ce iyakar misalin rayuwar duniya. Wannan misalin da Allah zai baka, Allah ya ce ka ajiye duk wani misali da wani zai baka. In dai duniya ce, Allah ya ce misalin da zan baka nan shine na farko, shine na ƙarshe. Innama mathalul hayatid duniya, Allah ya ce iyakar misalin rayuwar duniya kama'in anzalnahu minas sama. Allah ya ce misalin duniya kamar ruwan sama ne, Allah ya ce da muke sauko da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, wannan ruwa idan ya sauko, iri da yake cikin ƙasa wadda aka shuka sai ya cakuɗa da wannan ruwan. Ba a lokacin ƙasa take rayuwa ba? Allah ya ce sai iri sai ya tsiro, ciyayi sai su tsiro, ganyayyaki sai su tsiro, mimma ya'kulun nasu wal an'am. Allah ya ce tsiron da in ya tsiro mutane da dabbobi da su ci. Hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha, Allah ya ce har sai ƙasa ta yi ado, wa zayyana, ta yi kwalliya, gonaki sun yi kore shar, sun zama abin sha'awa. Wa zanna ahluha annakum qadiruna alaiha, manoma masu gonakin sun gama saka tsammani bana damina ta yi kyawu, bana za a samu abinci. Allah ya ce ataha amruna lailan aw nahara, sai al'amarinmu ya zo ma waɗannan gonakin cikin dare ko cikin wuni. Faja'alnaha hasidan, Allah ce sai mu mai da gonakin girbabbu, matattu, lalatattu, ka allam ta gana bil amsi, kamar ba su ne jiya koraye sharɗin nan ba. Ku ji sai Allah ya ce kazalika nufassilul ayati liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce to kamar haka muke fayyace ayoyi daki daki don masu nazari da tunani su yi nazari akan haka. Jama'a muna fahimta? Bari mu yi nazarin wannan aya. Misalin da Allah ya bayar rayuwar duniya, Allah ya ce kamar gona ce. Wannan gonan an share ta, an huɗe ta, an shuke ta, an feshe ta, an nome ta, yabanya ya yi kyau. Duk wani wadda zai ɗaga ido ya kalli gonar zai ganta koriya shar, abin sha'awa, tare da sa tsammanin da a samu abinci a gun. Allah ya ce rana ɗaya sai ya dawo ya samu gonar ta mutu gaba ɗaya, ta bushe. Jama'a kuna fahimta? Allah ya ce rayuwar duniya ke. Wannan gonan an girbe ta? Wannan gona da za a yi gyaranta, a yi hudanta, a shuke ta, a yi mata feshi, a nome ta, ta ƙosa kafin a girbe ta, ta lalace. Yanzu ya kamata a ce mutum ya sadaukar da rayuwarsa ma wannan gona? Ya kamata mutum ya tattara dukiyarsa ya zuba a wannan gona? Ya kamata mutum ya ɗauki lokacinsa duka ya saka a wannan gona? Wadda ya zo ya ce ma ka yi hankali da ba da lokacinka duka ma wannan gonan, masoyinka ne ko makiyinka? Wadda ya ce maka ka yi hankali da sa dukiyarka duka a wannan gonan, masoyinka ne ko makiyinka? To Allah ce wallahi misalin rayuwar duniya kenan, duk dabonka wallahi ba za ka yi girbi a gonan ba. Duk ta inda ka buga ba za ka yi girbi a gonan ba. Kun ji misalin da Allah ya ba? Gona ce ta yi kyau, an gama wahala. Yanzu misalin da Allah ya bayar ɗin nan, ka duba nawa aka kashe aka yi hudar gonan, nawa aka kashe aka yi noman gonan, nawa aka kashe aka sayi iri aka shuke gonan, nawa aka kashe aka sa taki a gonan, nawa aka kashe aka yi duk hidimar da aka yi wa gonan. Allah ya ce to ba a zo girbi ba gonan ta mutu. Allah ya ce misalin rayuwar duniya kenan. Allah ya ce kuma ina buga muku misalin nan ne don ku gane. Shi yasa a nan ya ce to kar wannan gonan ta ruɗe ku. Yanzu kai da ka san wannan gonan a wannan lissafi, idan ka ga wani ya ɗauki rayuwansa ka cokam ya sa a gonan nan, ai ka san ƙarshe da kuka zai bar gonan. Jama'a muna fahimta? Haka rayuwar duniya take. Haka rayuwar duniya take. Mutum zai zo duniya Bayi da komai. Yana zuwa duniya, yana tasawa, sai ya fara struggling. Yau yana wajen gyaran mashin ko mota, gobe yana ofis, jibi yana kasuwa, gata yana gona, jibi ya je gu kaza, ya dawo daga gu kaza. Ran da zai bar duniyan, ko goyon masara ɗaya ba zai riƙe a hannunsa ba. To a ranan zai gane ashe ya yi gine-gine ne ba a garinsu ba, ashe ya sayi filaye ne ba a garinsu ba, ashe ya gina kamfanoni ne ba a garinsu ba. Yanzu zai tafi garinsu ya bar kamfanoninsa da gidaje da filaye a inda ba garinsu ba. Garinku na gaskiya, in ji Allah, lahira.